Kai dai riƙe annabi dai, in wataran kai ne raye, wataran kai ne a mace.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Ya ilawa abun bauta, ina budan wata alfarma, ga Munzali shawayi, annabin da ya sha fama. So nake yi in ta faɗa don a gane ba wani mai girma, daga Allah sai dai kai ma'aiki komai ta kace.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Babu mai bayan kai roƙo na ƙara daɗin tsira, ga mafi daraja da isa wannan da ya zo da dukan gyara. Shi ya sauka da ƙur'ani ya shafa zabura a taura, kan zuwan manzan Allah duniyan ta lalace. Lokacin jahilci ya yawaita ana shirka tsantsa, babu sauran addini ba sani ana ta yawan basa. Da zuwan manzan Allah ya gyara ido ya cire kwansa, komai ya yi daidaito aka daina yin cece kuce.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
A salatin sarabbana ka saka da ‘ya'yan sarida, sasan da Usaini zaɓaɓɓu su ma sun jaddada, da sabon annabi duk mabiyinsu baya gada-gada, auliya wallahi mai ƙin yabon ku sai ya haukace. Shewa Ahmadu mai Tijjaniya ku muke kallo mu bi, Shewa Abdul Qadir Jilani jika a gidan Nabi, Baba Barhama Kaulayi muku muke yi wa ladabi, Shak Sharif Shitun kusu baba bakawu kai muka haddace.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Duniya labari ne na faɗa na nanata, ‘yan uwa duk mi nazari misali hura maji farinta, duk abin da kake da shi kafin kai an yi ka tabbata, ilimin ne ko kuɗi ko ɗaukaka duka gaibuce. Komin tarin iliminka akwai na gabanka ka bar zato, tun da dai a gaban malam ka ɗauka karatun ka rikito. Kar ka ma da kanka da mai girma dan ba wani daidaito, shi da ba shi da malami kuma ya faɗa an haddace.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace. Duniya ta lalace, jama'ar ciki sun firgice, an shige wani ɗimuwa, ba namiji kuma babu mace. Kowa burin shi guda cikin jama'a ya ga ya fice, in kana da kuɗi kai ne, in babu kuɗi kuma ba zance. So amma duk da hakan mun ga za mu gane gaskiya, talakawa na kuka, masu kuɗin babu godiya. Me annabi ne kaɗai za ka gan shi babu hayaniya, ba a gane sitiran shi ci da shan shi domin godiya.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai.
In wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Kuma yau magana ta kuɗi ko in ce tarin dukiya, baka kai ƙaru na ba domin shi ne lamba a ɗaya. Duk tarin dukiya in ba san kairul anbiya, nan kayi zuwan banza a kiyama sai ka firgice.
Duniya ta zo ƙarshe in kun duba alamanta, mai kuɗi bai san talaka ga dukiya ya tara ta. Malamai wasu sun bauɗe ga gaskiya sun danne ta, kaga mai aikin banza burin shi shi sai ya yi fice.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Gashi ba a adalci wai shugabanni ya haka ne, masarauta sun yi shiru burinsu su dai mulki ne. Kaga manyan dillalai da ‘yan kasuwa su buri ne, mu sani Allah na nan ita duniyar labari ce. Talakawa dangi na ga shawara shine mafita, mu koma gun Allah mu zube mu roƙi abun bauta. Mi ta istighfari ne da salati rabbi ya gafarta, mu riƙe shi Rasulallah gatan maza har ma da mace.
Duniya labari ne, kai ne riƙe annabi ne, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Duk abin da kake da shi na rantse sai ya zo ƙarki, ko wuya ko daɗi ka faɗa ka ce musu nan take. Mutuwa na kan kowa madakata sai ranan ƙarki, mu ji tsoron Allahnmu ma'aikata alkhairi zance. Magana domin Allah wannan abin na damuna, gashi ni ba kowa ba, da na hani da adaddaina. Mafitar mu guda ɗaya ne in kun duba bayanina, mu riƙe manzan Allah komai da komai ta sace.
Duniya labari ne, kai dai riƙe annabi dai, in wata ran kai ne raye, wata ran kai ne a mace.
Shawara ta soyayyar annabi kar da musawasa, ladabi a janabinsa ba gardama ko sayinsa. Da kaja ana magana mai martaba da iyalinsa, ka buɗe kunninka du maganan suka haddace. Soyayyar annabi ne ke wanke cutan zamani, wannan tsananin da ake ka riƙe shi zai maka magani. Duk abin da kake nema na tabbata zai lamuni, wayo manzan Allah ka cece mu.